Kwana 21 kashi na biyu. Mun tsaya a kashi na ɗaya, za mu tashi a kashi na biyu. Mu je ga gundarin labarin namu. Ji ta yi kamar za ta yi amai, domin tun da take ko a China babu ɗa namijin da ya taɓa yi mata irin wannan rashin ɗa'a. Ba tare da sakin jikinta saboda wayewarta da kuma rashin isasshiyar tarbiyya. Ganin yadda take turjewa ne ga shi kuma ya shiga wani system ya saka shi mirgina ta ta koma ƙasansa. Rigarta ya ja sama, sai ga manya-manyan boobs ɗinta a waje. A gigice Junaid ya saka hannunsa ɗaya ya shafo nonuwanta duka biyu lokaci ɗaya tare da sakin nishi. Cike da iskanci, fashewa da kuka ta yi yayin da kanta ya shiga sarawa saboda bata saba da wannan hayaniyar ba. "Don Allah, don Allah ka rabu da ni, kada ka keta min haddi, ko nawa ne zan baka, don Allah ka yi haƙuri ka bar ni na yi abin da ya kawo ni. Just kwana 21 zan yi na koma inda na fito," Yasmin ta faɗa a sanyaye. Ɗago da kansa ya yi ya zuba mata su a fuskanta da ta kulle idonta yayin da take jin tsanarsa na ziriya cikin ƙoƙon zuciyarta. "Ki saka ni na kawo, to sai na ƙyale ki," ya faɗa in a cool voice. Buɗe idanuwanta ta yi da mamaki tana kallon fuskansa. "Iskancin guy ɗin nan fa zai yi yawa idan na bisa ta ruwan sanyi. Wai kai wane kalar dabba ne bunsuru? Daga ganina shikenan? Daga ganina shikenan za ka nuna min halinku na 'yan Najeriya mayaudara bunsurai?" Yasmin ta faɗa cike da tsiwa, wanda bata ma iya ba. A ganinta wannan ita ce mafita. Duk da yana cikin buƙatuwa abinka da ɗa namiji cikakke, amma duk da haka sai da ya yi dariya tare da ciza lips ɗinsa na ƙasa. Still idonsa na kan nonuwanta, bai ce komai ba. Ya kafa kansa kan nononta ɗaya tare da fara lailaya nipple ɗin da harshensa. Ya so ya mata talalama, to amma jin furucinta ya saka shi yin abin da yake so. Sai dariyarta yake a zuciyarsa, "Zan nuna miki gaskiyar busuranci kuwa," ya faɗa a cikin zuciyarsa. Ba zato ba tsammani ta ji wannan lamari, ba shiri ta shiga vibrating, domin wani kalar sha yake wa na shanunta na fitar hayyaci, yayin da hannunsa yake kan ɗayan yana luguguta sa yana fidda nishi cikin ƙwarewa, nishin da yake cike da salo yake yin sa irin wanda yake tsayawa a zuciyar duk macen da ƙaddara ya saka ta ya cafke ta, irin nishin da idan mace ta tuna da shi, to ko da ba ta tare da shi tana ita kaɗai sai ta tuna sa kuma sai ta jiƙe. Fans Yasmin ai ba ƙarfe ba ce, take ta shiga komar Junaid. Junaid sai kawai na ga tana mimmiƙewa ta sakar masa akalar jikinta. Musamman idan mace bata taɓa sanin namiji ba, namiji bai taɓa taɓa ta ba, to tabbas irin wannan yanayin za ta shiga duk lokacin da namiji ya kai ga hannunta, ya kai ga hannun shi ga jikinta. Murmushin gefen baki ya yi tare da ci gaba da abin da yake. Mintuna 15 yana abu ɗaya kafin ta ji ya zare pants ɗinta. Bata hana sa ba, domin wallahi bata ma da wannan ƙarfin. Duka ta fice a hayyacinta. Ajiyar zuciya ya sauke ganin wurin a tsaftace, babu gashi ko kaɗan, gashi ya yi shagab da ruwa masu yauƙi. Clitoris ɗinta ya riƙe wanda yake da girma da yatsa biyu ya fara murzawa a hankali, hannunsa na kan na shanunta ɗaya. Ihu ta kwaɗa tana zabura tana mimmiƙe ƙafafuwa, ganin tana shirin suma ne ya saka shi kafa bakinsa kan Alhaji Babba. Ya fara lashe duk wani ruwa mai yauƙin nan yana tanɗe leɓɓatun gun. Baiwar Allah Yasmin kuka ta fashe da shi yayin da ta miƙe a zabure zaune tana shirin guduwa, domin babu shakka idan ya ci gaba da mata wannan iskancin tsaf za ta some masa. Riƙe ta yi tare da kafa bakinsa a kan wurin ya shiga zuƙa yana caccakar ramin. Ihu take tana ciccira tana sambatu. Kifewa ya yi rubda ciki, shi ma duk a gigice yake. Ihun da take da take daɗi ya kama sa, ji yake kamar yana cikin rami yana caccaka. Yana ƙara ƙaimi gun cinta da harshe, ji yake kamar abarsa ce a cikin wurin yana caccakanta. Wani gantsarewa da ta yi ne sai ga ruwan maniyyinta sha kamar famfo, shi ma a lokacin ne ya kawo, domin wannan abin da take dole ta sa kowane ɗa namiji kawowa ba tare da ya kusance ta ba. Cire kansa ya Ta yi daga jikinta bayan ta dawo hayyacinta tare da fashewa da kuka kamar ƙaramar yarinya. Shi yasa ba na son zuwa Najeriya saboda zaluncin mutanen ƙasar. Yanzu daga zuwa na har na haɗu da bunsuru. Na bani na lalace, ta faɗa tana kuka. Ɗago kansa Junaid ya yi tare da yin murmushi saboda ya kula Yasmin ɗin 'yar drama ce. Ni mijinki ne, kin ga zuwa Najeriya ya miki rana tun da gashi kin samu lada ta hanyar faranta ran mijinki. Junaid ya faɗa da wata kalar murya kamar ta 'yan maye. Yana ƙarewa kyakkyawar surar ta kallo, wani kalar ululun baƙin ciki ya taso mai Yasmin. Har ta buɗe baki za ta yi magana ta ji ƙarar wayanta. Hannunta ta sanya tare da ɗaukan wayar, ganin mai kiran ne ya saka ta sakin murmushi zuciya. Ajiyar zuciya, ta saki ajiyar zuciya take zuciya ta yi ajiyar zuciya. Take kaso 30 na ɓacin ranta ya ragu. A shagwaɓe ta fara magana da yaren Chinese. Honey, shine sai yanzu zaka kira ni? Lafiya lau, I miss you too. Yeah, zan kira ka anjima. Okay, bye. Mwah. Ta yi masa kiss tare da katse wayar. Ko a mafarkinka ba za ka taɓa ganina a matsayin matarka ba. Alex shi ne mijina. Ta faɗa tare da miƙewa ta shige toilet. Haka nan zindir ɗuwaiwanta sai dakuwa suke masa. Sam shi wayar da take bata dame sa ba, domin shi aiki ya kawo sa. Aiki ya kawo sa ba wai soyayya ba. Kwangila ya ansa na aurenta na sati 3, wato kwana 21. Lumshe idonsa ya yi domin sam babu sex a cikin ajanda ɗin da ya ɗauka. Ko yanzu da ya taɓe ta kasa jurewa ya yi. To masu saurare na, turƙa shi. Zan dakata a littafin mu a nan, bai da tsawo. Minti 6 kaɗai ya ci a ce fa na ja shi da tsawo. Amma abin da nake so in gaya muku masu saurare na, littafin nan fa akwai zafi sosai. Akwai zafi sosai. Ku dai ku kasance tare da 'yar Amana Novels domin kawo muku wannan shiri ko kuma in ce wannan labarin lokaci zuwa lokaci. Godiya nake sosai da gudunmawar da kuke bani ta hanyar yi mun subscribe da kuma like. Allah kaɗai ne zai biya ku. Tun daga farkon tasha ta ta farko da ta taɓa samun matsala, sai kuma ta biyu da issue ya shiga, sai kuma wannan ta uku. Kuma duk yawanci ku ne. Ina godiya sosai. Insha Allahu wannan karon a wannan channel ɗin nawa za ku ji daɗinta sosai da sosai, kuma ina mai tabbatar muku insha Allahu za ku ji daɗin labaran da zan riƙa kawo muku. Wanda duk yawancin littattafan da yanzu nake karantawa na wannan sabuwar channel ɗin na Ummu Maryam ne. Ku kasance tare da 'yar Amana Novels. Na gode.